Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Rayuwata, wanda muke tattauna da Profesa Aliyu Dawud. Profesa, muna maka barka da dawowa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ta Profesa, mun je kafin mu tafi hutun rabin lokaci kana mana bayani game da littattafanka. Mun zo littafi na ƙarshe wanda akan shi za mu je hutun rabin lokaci, wato littafi cikon na 12. Za mu so mu ji shi a taƙaice da kuma me ya ƙunsa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Wannan littafi na kusan ƙarshe shine Leadership Theory and Practice and Islamic Perspective. Duk littattafai na boko ne, na turanci ne, saboda haka saboda yi dan boko ne, abubuwa na duk na bokwanci ne, saboda haka illa dai kawai kamar da muna cewa Allah ya mana littafinsa a bokon mu, Allah ya taimake mu, Allah ya musuluntar mana da shi.
Gaskiya ne.
Ba da haka ba, yadda tafiya ta tafiya gaskiya da shiga dajin ya kai daji, tunda kashin sakandare ma ba koyar da mu addini ba. Sakandare ba koyar da mu addini ba, tunda makarantar ba malam addini, shi yasa ɗalibai suka gudu suka ce ba su yi ba. Ba su ɗauki jarrabawa da koyar wannan malamin ba. Su kuma can a common room suna cewa wannan malamin ne zai koyar da addini da har za a ɗauki jarrabawa ta grade 2 da shi. Na ce ni zan yi. Na ji na gani. Saboda haka irin waɗannan tafiya wadda mutum ya ta irin wannan tafiya, ba don ma Abdullahi Bayero ko da zaka zo ba. Ai da nan da sai yaro matashi ya shiga daji. To da Allah ya mana lutufinsa cikin rahamar Ubangiji, gashi nan ga bokon tsuntsa, ga kuma alhamdulillah, addinin musuluncin shi ne ma a gaban bokon. Addinin musulunci shi yake haskaka bokon hanya a tafiyar da za a je duka. Har tafiyar alhamdulillah an yi an gama ta ƙare.
Gaskiya ne.
An yi bokon an gama, an koyarwar aikin na gwamnatin shekara 40 an gama. Yanzu kawai sai ta sheƙa mai lemu. A riga an sami air ticket, sai boarding pass.
Gaskiya.
Kawai an sami air ticket, yanzu kawai sai boarding pass. Tafiya an riga an gama. Duk tafiyar da za a riga an yi. Duk abin da za a yi na rayuwa an riga an yi. Da kawai sai zancen boarding pass, an samu ticket ma.
Gaskiya ne.
An samu air ticket. Kawai sai boarding pass.
Ta Allah ya tabbatar. Allah ya
Saboda haka wannan littafi na leadership shine na shugabanci. Littafi ne wanda ke sha'awarsa ƙwarai da gaske. Dan harka ce ta shugabanci a musulunci. Leadership Theory and Practice and Islamic Perspective. Harkar shugabanci a ilmance da kuma aiwace, wani nazari ta mahangar addinin musulunci. To yanzu wannan littafin gaskiya shi ma kai shafi 120 da wani abu. Yana kasuwa amma yanzu ya ƙare kwata-kwata. Kuma har ma saboda ina sha'awar wannan ɓangaren, ina ƙoƙarin faɗaɗa shi.
Gaskiya ne.
Na ma faɗaɗa shi har ya kai ga rubutu, ya shiga kwamfuta, ya kuma komai da komai yanzu. Lokaci nake so in samu in ɗan bibiya a ɗan gyare-gyare na kwamfuta, matsalolin kwamfuta, sannan sake buga shi ya fito sabon littafi. Da ya fito an sai da shi, ya ƙare. To yanzu kuma yanzu wani sabo ne zai fito da ya kusan ninka wancan biyu. Saboda an gyare-gyare, an yi ƙare-ƙare na ɓangaren harkar shugabanci a karance ko a tsare da kuma a aiwace ta mahangar addinin musulunci. Theory, Practice and Islamic Perspective.
Gaskiya ne.
To wannan littafin shi ma kamar yadda kowane littafi na yake, ya fara da nuna dai matsayin waye ne shugaban ma tukun. Waye wanda zai wannan shugabancin, ake shugabancin musulmi ne. Kuma wannan shugabanci zai na musulunci. Duk abin da nake kalla ni incidentally, wato ba na hangensa ta mahangar bature. Har da cewa bature ne ya tarbiya ta, bature ne ya yi harkokin komai na wani harkar karatun boko, komai na bature ne. Amma ni kuma sai na musu tawaye. Na zama na komai na kan kalle shi ta mahangar addinin musulunci ne. Leadership din ma ta mahangar addinin musulunci, kaji, kaji. Theory and Practice and Islamic Perspective. Leadership, shugabanci. A tsare, a takarda, a bokwance da kuma a aiwace, amma kuma ta mahangar addinin musulunci. Saboda haka mun kalli duk yadda su gudumawar su Sardauna Sokoto, su General Murtala Ramat Muhammad, su General Muhammadu Buhari da sauransu a matsayin su na soja. Duk yadda suka ba da gudumawa, suna kaki, suna da sauransu, da kuma irin yadda musulunci ya tasiri wajen tafiyar da harkokin da suka yi na mulkin ƙasar nan daban da na sauran Shugabannin da suka yi mulkin ƙasa wanda suke su ma kakin suke da shi, amma ɗabi'unsu ne da suka tafi da harkin ƙasar nan ya fita daban da Murtala, yadda Murtala ya yi ya fita daban da yadda Buhari yana cikin kaki. Yanzu ne aka yi mar yashi, aka bata masa tafiya. Amma lokacin da yake soja zai ba da umarni, ba wani wanda ya sai ja da umarninsa. Ai an ga tafiyar harkar shugabanci ƙwarai da gaske, wanda ba in an ce AA ne, an ce a'a a'a ne, ba magana biyu, ba magana biyu. To irin waɗannan abubuwa duk mun kalle su a cikin littafin, musamman wanda aka yi ɗan gyare-gyaren. An fito da abubuwa da dama da kuma yadda Buhari na biyu ya zo yanzu ya shiga rigar da ba ta soja ba, da yadda abubuwa suka kasance da sauransu. Da duk waɗannan za su ba mutane, musamman matasa wanda suke sha'awar irin waɗannan abubuwa a rubuce, su kalla su ga yaya ne darasin rayuwar addinin Musulunci a rayuwar shugabanninmu.
Yanda za su
Me yasa Sardauna ya zama daban? Me yasa Abubakar Tafawa ya zama daban? Me yasa Ribadin Yola ya zama daban? Me yasa Masanin Kano ya zama daban? Me yasa su Alhaji Isa Kaita suka zama daban ministoci? Me yasa su ministocin shari'a Alhaji Mamman Nasir suka zama daban? Me yasa kaza kaza? Mutum zai tambaya, ya ce Musulunci ne yasa suka zama daban. Ba wani abu ne suka zama daban sai Musulunci. Me yasa Buhari, Murtala Ramadu ya zama daban? Me yasa Buhari soja 1984 zuwa 85 ya zama daban? Me yasa? To me yasa Babangida bai zama a wannan kuma ai kuma ya rage gare ku. Musulmi ne mai la ilaha illallah, amma kuma sai ka tambaye shi ya yi imanin da la ilaha illallah. Wannan kuma ita ce bar ayar tambayar. Idan mutum an haife shi da la ilaha illallah amma bai imani ba, ko kuma bai aiki ba, kuma yana ganin ma iyayensa ma da suka sa shi la ilaha illallah yana ganin sun ɓata mana lokaci, to wannan kuma ya zama shi da iyayensa. Dan gaskiya don yan boko abin da muke fama da shi kenan. Ana ganin cewa iyayenmu da kakanninmu da suka yi nusar da mu wannan hanyar, ana ganin kamar su ɓata lokacinsu, su mutanen da ne, ba su fahimci rayuwa ba, kaza kaza. Da haka kai da ka fahimci rayuwa, ina ta kai ka?
Gaskiya ne.
Halaka ta kai ka, jaki, dabba. Saboda haka gaskiya fi sabilillahi ni a harkar leadership gaskiya na ɗan yi zafi. Dama ni mai zafi ne, na ɗan yi zafi a wannan ɓangaren da na leadership theory and practice and Islamic perspective dangane da harkar leadership, shugabanci, cewa duk wanda zai shugabanci hanya ce ta yanzu nan ko shiga aljanna ko shiga wuta.
Allah ya saka da
Yanzu nan ko shiga aljanna ko shiga wuta.
To Allah ya saka da
Qul al-haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Yanzu nan Allah ce gashi nan Alqur'ani ne, shine al-haqqu min rabbikum. In ya wanda ya ga dama ya yi imani da shi, wanda ya ga dama ya kafirce masa, kuma consequence yana nan.
Gaskiya ne.
Haka yake. Saboda haka wannan tafiyar ta leadership ita ma haka take. Allah ya turo shugaba ya shugabanci. Shugabancin nan ko ya kai shi wuta, ko ya kai shi aljanna, ko ya kai shi wuta. In yayi imani, yayi aiki na ƙwarai, ita tausaya wa na ƙasa da shi, Allah da hanya ce buɗe da zuwa aljanna. Idan kuma ya zalunci, ya handama da babake ne da wawura da kaza kaza, hanya ce yanzu nan wuta ga tana buɗe tana jiran sada yanzu nan.
To Allah Allah ya kiyaye.
Saboda haka wannan na kawo wannan aya sau tari a cikin littafin, summa latus'alunna yawma idin anin na'im.
Gaskiya ne.
Cewa duk shugaba, tun daga sarkin garinku, kai tun daga mai unguwa har zuwa kai tun daga ma mai gida gidansa har zuwa shugaban ƙasa har zuwa shugaban majalisar ɗinkin duniya, summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Ranar gobe kiyama Allah ya tambaye shi dalla dalla dangane da ni'imar da shugabanci da Allah ya bashi. Yaya aka yi, ina aka hau aka gangara tun daga ranar da ka zama shugaba har ranar da ka dawo ga kabari.
Allah ya rufa asiri.
Wannan shine jigon magana ta duk gaba ɗaya tun daga farko har zuwa ƙarshen ta. Summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Ya fara la ilaha illallah, ya ƙare da summa latus'alunna yawma idin anin na'im.
To Allah ya saka da alkhairi.
Leadership kenan.
To Professor, kusan kawai ce kamar mun yi suya mun manta da albasa. Duk bayani da ake ta yi, harka ta ilimi ake ta yi da gudunmawa da aka bayar. Za mu so mu ji yanayin zamantakewa, iyali da sauransu.
To alhamdulillah, ni a tsari na faɗa maka ɗan boko ne tsantsa, amma a zahirance ni mun yi baran-baran da 'yan boko. Ni mata na biyu ne, kuma na so a ce mana da ta uku ma ko ta huɗu ma, tunda Allah ce masana wasu lasawar ba. To amma tunda Najeriya Tun muna Misira na ce to da iyalina, na ce to kaga, kin ga ni malamin makaranta ne. Gara tun ina ɗalibi ina Misira da ɗan dalolina, akwai dolarat. Mutanen Misira suna cewa dolarat. Indahu dolarat. Yana da dollars. To da gara mu je mu sauke farali. Idan muka koma Najeriya, a matsayina na malamin makaranta, zuwa hajji zai mana wahala, ba za mu iya zuwa aikin hajji mu sauke farali ba. Saboda haka na ɗebe ta da yana biyu muka tafi aikin Makka 1983. Da yake dolarat sun zo daga Najeriya, dollars sun zo na scholarship. Na ɗiba na biya. Na je Misira, suka ce da yake ni ba Misiri ba ne. Suka ce economy class na Misirawa ne. Ajinabi ba za mu baka economy class, in kana so first class, in baka so tafi gida ka je kai zaman ka, ba zuwa ba aikin haji. Na ce zan biya first class. Kuma a Saudi Air, ba ma a Egypt Air ba, Saudi Air. A Saudi Air muka tafi gaba ɗaya da inda matata da iyalaina gaba ɗaya muka je muka aikin haji. A matsayina na almajiri mai neman digiri na biyu, malam makaranta ce muka dawo Najeriya ba za mu iya zuwa maka kuma tun da muka dawo shikenan ƙofa ta rufe. Dama malam makaranta baba na ce ma'aikacin ne, ma'aikaci na albashi ne. A kullum kana cikin albashi. Ya ce albashi, ka ji sunan sama albashi ko Ali? Ya ce ka ji sunan sama albashi, kullum kana cikin bashi. Saboda ka rabu da wannan aikin, ka zo kasuwa kawai, kullum kana cikin kuɗi. Saboda kana yaro na cikin kuɗi, amma kuma gashi na zama professor, kullum na cikin bashi. Ina jin na kasa ma koma maka ma tun 1983 da na je na kasa koma. To irin waɗannan abubuwa sai sa sai kawai na tsaya a biyu. Mata na biyu ne, ya'ya na 14, alhamdulillah.
To Allah ya saka da alkhairi. To Profesa, kasancewar yanzu akwai matasa da yawa wanda su ma za su ji wannan hira, kuma kila su ma wannan za ta zame musu allura, wanda shawarwari za a ba su ganin cewa su ma sun ɗauko irin wannan hanya wacce take mai tarin alheri a cikinta?
Wal gaskiya al'amari shine cewa duk abin da mutum zai yi ya tuna cewa shi musulmi ne. Idan gaskiya fi sabilillah ni ina ganin cewa ni duk inda na shiga ina kallon kaina musulmi ne. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah tana haska mun hanya. Duk abin da zan yi, zan ce da kai kusan kowane littafi na la ilaha illallah, wannan aqidar ta shiga cikin littafin, ta yi ruwa ta yi tsaki. In ma ba a fara da ita ba, ta shiga cikin littafin gaba ɗaya, ta yi ruwa ta yi tsaki, ta mamaye komai da komai na abin da na tattauna. Saboda haka shi ɗan adam, musamman matasa na yanzu, ya kamata san cewa duk abin da za su yi su miƙa al'amarin ga Allah. Kuma su yi da gaske cewa da gaske suke, da gaske suke, ya gaske suke nan, Allah suke nufi. To wallahi Allah da Allah zai yassare musu. Insha Allah. Allah ya riga ya ba da garanti cewa duk wanda ya da gaske, Allah ya ma da gaske yake yi. In ba da haka ba ai da tafiyar tun ma da daɗewa da ta durƙushe. Amma ka kalli irin abin da aka sha fama da ita. Ni dai har yanzu jami'ar Bayero bata kore ni daga jami'a saboda na kasa yin digiri na uku ba. Har yanzu ba a rubuta ce an kore ni ba. Kun ban gama ba. Kun fiye da shekara 30. To saboda in ba imani ba, ai kaga sai mutum ya sai kansa ya buga. In mutum ba imani ke sai kansa ya buga. To amma tun da ke na imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na san cewa abin da Allah ya bani ba wanda sai hana ni samun sa. Kaga har na zan professor kuma da littattafan da professoshi da yawa ba su da shi. Na 12.
To Allah ya saka da alkhairi sosai, Allah ya mai da kai gida lafiya, sannan kuma wannan ƙoƙari Allah ya sanya shi a mizanin ayyukan ƙwarai. Masu kallon mu duka duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Rayuwata, da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa.